إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yan uwana musulmi na wannan babban masallaci, Masjidus Salam, a unguwar Otrokoji a garin Kwatano a ƙasar Benin Republic, barkanmu da sake kasancewa da ku bayan wa'azi da lakca na mata da aka yi a wannan wuri. Yanzu kuma ga mu da iyaye maza da kuma iyaye mata. Muna fatan Allah ya sa mana albarka a cikin dukkan abin da za mu faɗa, sannan kuma ya kare mu da aikata abin da yake na kuskure ne, ya azurta mu da faɗan daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji za a gaya mana. A wannan gajeren lokaci da aka bani, ina so ne in tattauna da mu akan wani abu wanda yake na larura, abin da yake yana da muhimmanci, ba shi da daɗin ji, mutane ba su fiya damuwa su ji ba sosai, amma kuma wajibi ne lokaci bayan lokaci mu rinka tunatar da kanmu irin bayanai da suka shafi wannan bayani akan tanadi don ranar tashi alkiyama, bayani akan rayuwar kabari, rayuwar alkiyama, bayani akan gudun duniya da jin tsoronta da kiyayewa makircinta da yaudararta. Zan buɗe magana da faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa rayuwar duniya gaba ɗayanta, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi, kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid, har zuwa ƙarshe. Allah ya mana bayani a cikin wannan aya, ita duniya gaba ɗayanta wasa ne da wargi. Wannan duniyar da muke damuwa sai mun tara ta, da yau idan mutum ya wayi gari ba shi da abin duniya sai ya ga kamar Allah baya son sa. Mutum ya ci haram saboda neman duniya, ki je ki tsafi saboda neman duniya, ka je ka yi tsafi saboda neman duniya, ka kashe ɗan adam saboda neman duniya, ka rabu da iyayenka saboda neman duniya, ka zama mara kirki mai hali mara kyau saboda neman duniya, ka manta da Allah saboda neman duniya. Allah ya ce duniyan nan gaba ɗayanta wasa ne da wargi da alfahari a tsakaninku, wa tafakhurun bainakum, alfahari da gidaje, alfahari da motoci, alfahari da jajayen mata da manyan mata da aure, alfahari da tara kuɗi da daloli da sifa-sifa da euro-euro, alfahari da gina manya-manyan gidaje, alfahari da yawo a ƙasashen duniya, alfahari da na tara, na tara, na tara. Ku ta faɗa da junanku saboda wannan duniyar. Alfahari wajen tara ta, wata kasurun attakasur bainakum, wajen tara kuɗi, wajen tara yaya. Allah ya ce alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Neman tara duniya ya halakar da ku, in ji ƙur'ani, ya tabar da ku. Mutum ya ta faɗa da ɗan uwansa saboda duniya, ya ƙoƙarin halakar da ɗan uwansa saboda duniya. Allah ya ce wa takasurun bainakum fil amwali wal auladi, dukiya da 'ya'ya, alfahari da tarin 'ya'ya da haɗa 'ya'ya, 'ya'yan da ba za su cece ka ba. Wannan shine surar duniya da Alƙur'ani ya ba da labari. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wata dabba ta mutu, mushe, an san mushe ko? Ta mutu sakhlatun, ana janye da ita, dabba ce mushe, ƙaramar dabba, ana janta a ƙasa. Sai annabi ya tambayi sahabbai ya ce waye yake son wannan? Kowa ya ce me za mu yi da wannan? Ya ce to wannan ita ce duniya a wajen Allah. Kamar yadda ka ga wannan dabba mushe wulakantacciya, to haka duniya take, ba ruwan Allah da ita. Wannan kira ne ga waɗanda suka rungumi duniya suna ganin kamar ba za su mutu ba. Kira ne ga waɗanda suke mulki suna ga kamar ba za su mutu ba. Kira ne ga waɗanda Allah ya ba su aron lokaci na dukiya da arziki da wadata da walwala, suna ganin kamar babu mutuwa a gabansu. Akwai haɗari mutumin da bai gane duniya ba, bai gane illar duniya ba, da mazanmu da matanmu. Ali bin Abi Talib yake cewa ya duniya guri gairi, ya ke duniya ki ruɗu wani ba ni ba, ni kan nafi ƙarfinki. A cikinmu yau ni da kai, waye ya isa ya daki ƙirji ya ce ya fi ƙarfin duniya? Waye za a gindaya masa duniya ya tsallake ta? Waye duniya ba za ta halakar da shi ba in ba da taimakon Allah ba? Ina tunatar da kaina wata magana ta Imam al-Hasan al-Basri, ya ce faddaha al-maut ad-dunya falam yatruk li dhi lubbin fiha farahan. Mutuwa ta kunyatar da duniya, mutuwa ita ta wulaƙanta duniya. Da Allah ya kaddara akwai mutuwa, to duniya ta wulaƙanta. Ma'ana duk inda ka kai ka kawo, duk abin da ka mallaka, duk inda kake jin ka isa, tun da dai akwai mutuwa a gabanka, to duniyar da kake ƙoƙarin tarawa ta kunyata. Ya ce duk mai hankali ba yi da wani abin farin ciki idan ya tuno da mutuwa. Ya ce wa ma alzama abdun qalbahu dhikra al-maut illa saburat ad-dunya alai. Matukar bawa ya lazimta wa kansa tuna mutuwa, in dai kana yawan tuna mutuwa, to sai duniya ta zama ƙaramar aba a idanka. Duk wanda kaga yana buga kansa, yana tada hankalinsa akan duniya, to baya tuna mutuwa ne. In dai kana tunanin kwanciyar kabari, in dai kana tunanin wankan da za a maka a sa maka likkafani, in dai kana tunanin ɗaukanka da za a yi akan makara, in dai kana tunanin yau za a kwantar da kai a yi maka sallar jana'iza, in dai kana tunanin akwai munkarun da nakirun, matuƙar kana tunanin akwai yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, wallahi duniya za ta zama ba komai ba a cikin zuciyarka da idanka. Wa hana alayhi jami'u ma fiha, kuma duk wani abin da ke cikin duniya wallahi sai ya wulaƙanta a hannunka. Da haka wannan kira ne gare mu, mu yi ƙoƙari mu rinka gaya wa kanmu fa cewa za mu mutu. Duniya ba gidan zama ba ne, duniya hanya ce ta wucewa, duniya wani masauki ne Gajere. Manzala ya ce in ana illa karakibin istazalla tahta shajara, ni da duniya kamar matafiyi ne da ya zauna a ƙarƙashin bishiya yana jin inuwa, yana gama hutawa zai tattara kayansa ya gaba. Ina babanka? Ya mutu. Ina kakanka? Ya mutu. Ina mijinki? Ya mutu. Ina kakanki? Ya mutu. Ina mahaifiyarki? Ta mutu. Ina ɗan uwanka? Ya mutu. Ina malaminka? Ina abokinka? Ina wane? Ina wane? Aina fulanun wa fulanun wa illan? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a taɓa halittar su ba ko ba a taɓa yin su a duniya ba. Wannan shine abin da Imam Al-Hasan Al-Basri ya faɗa. Ya zo a riwaya ingantacciya cewa Ibn Umar idan an ambata masa mutuwa sai ya motse kamar yadda tsuntsu yake motsewa. Kaga tsuntsu a motse, to haka za ga Ibn Umar idan ana ambata masa labarin mutuwa. Duba Abdullahi dan Umar faɗan gidan Sayyidina Umar, su ne fa cikin sahabban na kusa-kusa da Annabi, su ne waɗanda suka san Allah, su ne masu sharhin shari'a, su ne masu ilimin. Amma in an yi masa labarin mutuwa ya tuna cewa wannan duniyar ba gidan zama ba ne, kar ka ga yadda yake motsewa. Ibn Umar shine mutumin da yake tara manya-manyan malamai a zamaninsa, fuqaha'u, ya ce ku zo ku zauna mu ta tuno ayoyi da hadisai da suke magana akan barin duniya, suke kuma magana akan kiyama. Sai su zo su zauna suna tattaunawa, su yi ta kuka ga baki ɗayansu. Kai ka ce jana'iza aka kawo gabansu aka ajiye. Ibn Umar da shi da malamai a zamaninsa. Akwai wani malami da ake ce da shi cikin salaf, Hamidul Kaisari, yana cewa kulluna qad ayqana bil maut, kowane ɗaya daga cikinmu ya sani ya tabbatar akwai mutuwa. Kai ka san zaka mutu, kai ma ka san zaka mutu, kai ma ka san zaka mutu, ke ma kin san zaki mutu. Mu daina yaudara kanmu. Yace amma wa ma nara lahu musta'iddan, ba mu ga waye yake wa mutuwa tanadi ba. Yau a cikinmu mutum nawa ne suka shirya suna yi wa mutuwa tanadi? Idan zaka tafi umra tanadi, idan zaka je hajji kana tanadi, idan zaka je America kana tanadi, idan zaka je Ingila kana tanadi. In za ka yi tafiya sai ka yi tanadin abun hawa, sai ka yi tanadin guzuri. Amma ka manta akwai mutuwa a gabanka, ka manta akwai babbar tafiya ta tafiya. Ya ce amma ina ba mu gama suwaye masu shiri dangane da wannan duniya ba. Shi yana zikiri, yana salatin annabi, ina mai ba da sadaka, ina mai bin iyayensa, ina mai aikata aikin alkhairi, ina mai tanadi don ya samu wannan gidan aljanna wanda Allah ya ba da labari, wa tilka aljannati allati nurithuha, ita ce aljannan da muka tanada za mu gadar da ita ga bayan misalai na ƙwarai. Yace wa kulluna qad ayqana bin nar wa ma nara laha khaifa. Khalid al-Qaisari ya ce kowannen mu ya san ai akwai mutuwa, akwai jahannama, akwai wuta. Wa iddan lil kafirina annar wa'ada Allahu alladhina kafaru, wuta da Allah ya alkawari ga wanda suka kafirta. Amma ya ce yau ba mu ga waye masu jin tsoron wuta ba. In ka ga ɗan adam yana aikata barna, kai ka ce bai yadda akwai wuta ba. Idan ka ga tana aikata barna da ta'adi, kai ka ce bata yadda akwai wuta ba. Mu'amalolinmu ba sa nuna cewa mun yadda akwai wuta tana jiran mu. Kasuwancinmu muna gayyato wuta a cikin harkar kasuwancinmu. Zamantakewanmu na gida muna gayyato wuta, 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 wal iyazu billah. Ba mu shirya ya za mu ainihin kare kanmu daga wannan wuta ba. Bawan Allah ya ce fa alama tafrahun, wai ku dan me kuke wani alfahari ko kuke farin ciki kuna dariya? Ba ku san cewa wuta tana jiran ku ba? Ba ku san cewa akwai mutuwa a gaban ku ba? Wata hanya ce babu wani ɗan adam face sai ya bi ta. Wa in minkum illa wariduha Kana ala rabbika hatman maqdiya, babu wani a cikin ku face sai an bi da shi ta cikin wuta. Kuma wannan alkawari ne da Allah ya riga ya hukunta, dole dole sai ya faru. Ba wani dan adam da ya isa ya ce ba zai mutu ba. Shi sa malamai suka ce inna khatar al-maut azim, lallai hadarin mutuwa abu ne mai girma. Wa inna ma ghafala an-nasu anhu liqillati fikrihim wa dhikrihim lahu. Mutane sun gafala, sun rafkana, sun manta mutuwa saboda malamai sun daina wa'azin mutuwa, malamai sun daina huɗuba akan mutuwa a mumbari, malamai sun daina saka karatu a masallaci suna tunatar da bayi mutuwa. Mutane yanzu ba sa tunanin mutuwa. Wanda ya mutu kawai shine ya shiga uku. Da an kai ka kabari an binne ka, kai ka shiga uku. Mutane za su dawo su tafi kasuwarsu, su dawo su tafi mu'amalolinsu, su dawo su tafi harkokinsu. Idan mutane ya rufe, duniya ake nema. Kowa ya manta cewa kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da kuke gudunta, sai kun gama gudunta sai ku tarar da ita a gabanku. Haka Qur'ani ya ba da labari. Amma yau rashin ambatanta, rashin tunatar da mutane yasa mutane suke barna, suke saban Allah, suke aikata abin da suka ga dama. Duk wanda ma yake tuna mutuwar sai ga yana tuna ta ne bi qalbin ghafil, da zuciya wacce take rafkananniya. Wallahi da kun san hakikanin mutuwa, wallahi da ba ku yi bacci kuka yi munshari ba. Wallahi da kun san hakikanin mutuwa, da ba ku fashe da dariya kuka yi ta ihu ba. Wallahi da kun san hakikanin mutuwa, da ba ku aikata abubuwan da kuke aikatawa ba. Don haka ‘yan uwana musulmi, mu sani cewa hanyar kuɓuta daga waɗannan abubuwa da suke gabanmu, tashin alkiyama, mutuwa da tashin alkiyama, shine mutum ya ƙoƙari ya yi tanadi, ya yi shiri, kamar wanda zai yi tafiya mai nisa. Kallazi yusafiru ila mafazatin, kamar wanda zai yi tafiya zuwa ga wani wuri mai nisa wanda yake mai hadari, ko kuma alladhi yarkabul bahra, ko wanda zai hau kogi. Dole tanadi, dole ka samu life jacket ka saka, dole ka hau jirgin ruwa mai lafiya. To haka wanda zai tafi mutuwa, lalle ya sani cewa wato sai ya manta tanadi. Ibn Mas'ud yake cewa as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi, mai rabo a cikin ku shine wanda ya wa'aztu da wani shi. Yanzu kai baka wasu ba, babanka ya mutu ka binne shi. Yanzu ke har yanzu baki wasu ba, mahaifiyarki ta mutu an binne ta. Yanzu kai har yanzu baka ɗau izina ba, ina wane, ina abokinka, kun ɗauke shi kun kai shi kun binne shi. Kai kana da wani alkawari ne da kai da mala'ikan mutuwa cewa ba za a ɗauki ranka yau ba ko gobe ba? Da haka mai hankali mai rabo shine wanda yake wasuwa da abin da ya samu waninsa. Ana gane zurfin ruwa da na gaba. Idan na gaban ka ya wuce kaga ya nutse, to kai ma ka sani wannan hanyar in ka bi ta sai ka nutse. Abdullahi Abu Darda yana faɗa, Allah ya yarda da shi, ana ba da labari cewa idan aka ambaci mutuwa ko mamata, to ka irga kanka daga cikinsu. Fa'udda nafsaka ka adihim, ka irga kanka. Idan ana ba da labarin wani ya mutu, to ka ji cewa kamar kai ne kai ma ka mutu. Abu Darda ya ce yana da kyau musulmi ku yawaita zuwa makabarta. Zurul qubura, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Ku rinka ziyartar makabarta saboda ziyartar makabarta tana tunatar da ku lahira. Duk wanda yake zuwa makabarta to zai rinka tuna lahira. Amma yanzu tsakani da Allah, nawa ne daga cikin suke wanke rigarsu da motarsu su tafi makabartar garinsu, su je kawai su ga mutanen da suka mutu? Ina alhaji wani ɗan kasuwa, ina wani babban ɗan siyasa, Ina wani babban malami, ina hajiya wance, mahaifiyar su wance da wance, ina baban wane, ina dan uwan wane. Ka je kabarin garinku ko na unguwarku, ka ga irin yadda mutane suka kwanta, suka faɗi, suka mutu. Yau an daina jin labarinsu. Wani ya samu kuɗi, wani lokacinsa ne, yana fantamawa, yana shaƙatawa, Allah ya ɗauke shi ya tafi. Mu yi wa kanmu tunani, mu rinka tanadi, kuma mu rinka lissafa kanmu ɗaya daga cikinsu. Ya ce ka rinka zuwa yawan, ka rinka yawaita zuwa makabarta. Duk lokacin da ranka ta samu kwanciyar hankali a duniya, ka ga ka shantake a duniya, to ka rinka tuna kuma akwai wani gidan bayan duniya. Ka taƙaice burinka. Kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Ka zama a duniya kamar kai bako ne ko kai matafiyi ne. A duniya ka mai da kanka bako ne. Yanzu ni a nan garin Kwatano, ƙasar Benin, a yanzu ina ji na ni bako ne. Ina zaune a nan, na san nan ba garinmu ba ne, tafiya zan yi. To haka ya kamata na gaya wa kaina duniyar da nake ciki yanzu, na gaya wa kaina cewa ni ba ɗan duniya ba ne, ni matafiyi ne, ko wanda ya zo ya sauke zango. Duk wanda ya zo ya zango ya tsaya a wani wuri, dole ya tafi. To wai haka ake so ka rinka gaya wa kanka dangane da duniya, ka ji cewa kai ba mai dawama ba ne. Da za mu yi haka, da an gan mu a masallaci kullum. Da za mu yi haka, da an gan mu a wuraren wa'azi kullum. Da za mu yi haka, da an ga muna taimakawa gajiyayyu kullum. Da za mu yi haka, da an ga muna raya ranarmu da azumi kullum. Da za mu yi haka, da an ga muna kiyamun laili kullum. Da za mu rinka tuna mutuwa, da za mu rinka tuna kiyama, da mun zama mutanen ƙwarai, mun zama mutanen kirki. Me yasa mutane suke lalacewa? Nesan tuna mutuwa da ma rashin jin tsoron mutuwar. Yau mutuwa an mai da ita kamar ba komai ba. Yanzu mutuwa har zuwa ake ana bidiyon ta. Mutum ya faɗi ya mutu, ana ɗaukan hoton wankan gawansa. Ana binne mutum a kabari, ana ɗaukan hoton shi. Ba a ma jin wani tsoro. Wanda shi yake raka gawar baya jin a ransa cewa gobe shi za a sa a wannan ramin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ba abin da yake damun mu illa dogon buri. Shi yasa Ibn Umar yake cewa idan amsaita wala tantazir sabaha. In har ka kai yamma, to kada ka taba tsammanin ka jira gobe da safe. Ka ɗauka cewa in ka kwanta ba za ka tashi ba. Wa idza asbahta fala tantazir al-masa. Idan har ka je gari ya waye, to kar ka ɗauka da kai za a yi sallar la'asar. Wa khudh min sihhatika li maradik. Ka yi amfani da lafiyarka kafin ciwo ya same ka. Wa min hayatika li mautik. Kuma ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta riske ka. Hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi, hadisi na 6416. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akhwafu ma akhafu ala ummati, mafi abin da nake jin tsoro wa al'ummata shine alhawa, son zuciya. Wallahi ya yan uwana musulmi, babu abin da ya cuce mu ya halakar da mu yau a duniya irin bin ra'ayi da son zuciya. Kowa ya zauna akan ra'ayinsa da son zuciyarsa, ya ƙi ya fifita abin da Allah ya ce, abin da annabin Allah ya ce, ya ƙi ya fifita shari'a. Manzo Allah sallallahu ya ce wa tulul amal, da dogon buri. Buri, yaro ƙarami in ka ajiye sai ka ga ya maka burin shekara miliyan. Tsoho dattijo da ya kusa kabari, duk alamar mutuwa, alamar haɗa kaya da tafiya, kiyama ta gama tabbata a gare shi. Amma wallahi idan kuna zance da shi, in kaga burinsa za ka yi mamaki. Yana so ya gina gida wanda ginin gidan ba zai gama shi ba sai bayan shekara 10. Wanda gidan nan idan ya gina shi ba zai gama cin moriyarsa ba sai ya shekara 100 bai gama cin moriyarsa ba. Amma wallahi ko yau ko gobe aka ce ya faɗi ya mutu, ba a mamaki. Allah ya jarabe mu da dogon buri. Ya ce fa'ammal hawa fayudil anil haqq.
Amma kaga son zuciya abin da yake sawa yana batar da mutum daga kan gaskiya. Duk wanda yake da son zuciya to zaka ga baya kan gaskiya. Shi yasa ake cewa wani ka daina son zuciya. In dai akwai son zuciya a rayuwar mutum, to in Allah ya sa da za ga baya kan gaskiya. Wa amma tulul amali fa yunsil akhirah. Manzo Allah sassa muke cewa dogon buri yana mantar da mutum lahira ga baki ɗaya. Imam al-Hakim ya hakaito wannan hadisin kamar yadda Imam Dailami ya rawaito shi ga Imam Jabir, duk da wasu malamai suna magana akan raunin wannan hadisin, amma ma'anarsa tana da kyau. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku yi ƙoƙari ku nesantar da kanku da dogon buri da kuma mantawa da lahira. Malamai suna magana cewa kamar yadda ya zo daga riwaya daga Abi Zakariya at-Taimiyyu, ya ce wata rana a Suleiman ibn Abdul Malik yana zaune a masallaci mai alfarma na Makka, sai aka zo da wani dutse da zane a cikin dutsen. Sai ya ce, waye zai karanta min zanen da ke cikin wannan dutse? Sai aka ce to gashi za a karanta. Sai wani yake karantawa ga abin da yake cikin dutsen. Aka ce ya kai dan adam, da a ce ka ga kusancinka da ajalinka, yabna adam, law ra'aita qurba ma baqiya min ajalika lazidta fi tuli amalika. Ya kai dan adam, da za ka ga kusancinka ko abin da ya saura na ajalinka, to da sai ka ƙara tsawon buri. Kuma wala rabghibta fi ziyadati min amalika, da sai ka so ka ƙara ainihin wato aikinka. Kuma da sai ka taƙaice kwaɗayinka da wayanka da dabararka. Abinda zai karanta maka nadamarka idan ka gabatar da, in ka duba abin da ya gabata na shekarunka da abin da ya saura gare ka, sai ka ƙara aiki, ka yawaita sallar da da baka yi ba, ka yawaita karatun ƙur'anin da da baka yi ba, ka yawaita sadakar da da baka taɓa yi ba. To amma matsalar da ni da kai ba mu san yaushe za mu mutu ba. Mutum za ka ga yana kaza yana kaza, amma wallahi malam watakila kwata-kwata bai fi masa sati ɗaya ba, kwata-kwata bai wuce mai sati ɗaya ya saura masa a duniya ba. Ya aikata kaza, ya aikata kaza. Yan uwana musulmi, lafiya da ƙarfin jiki, yalwar arziki, hada-hadar kasuwanci, shiga fice, je ka dawo, ba shi yake nuna cewa za ka daɗe a duniya ba, kuma ba shi yake nuna cewa ba za ka mutu yanzu ba. Mutuwa ba ta da alkawari, mutuwa ba ta da amana, mutuwa ba ta da sabo, mutuwa ba ta cewa bari in kyalewa ne. Ita kawai da an aiko ta, da an turo ta, zuwa kawai take yi ta wabce mutum ta tafi da shi. Wani yana kan keke, yana tuka keke, yana murzawa, kawai mutuwa ta zo ta kama shi a tsakiyar titi, kawai sai ya faɗi, wani ya zo ya bi ta kansa. Wani danja ta tsaye da shi, irin traffic ɗin nan ya tsaye da shi, yana jiran a ba su hannu ya wuce, mutuwa ta zo ta ɗauke shi a gurin. Ya saka giya, ya taka totur, mutuwa ta zo. Da haka ya riƙe kan motar nan ya taka totur, ana kallon sa ya ɓalla, ya doke, ya buge, ya fada kwata. Mutane suna cewa wannan wani irin direba ne bai iya mota ba, baya kwana. Ashe ya riga ya mutu. To ita duniya wallahi mutuwa illata yanzu yanzu za ta raba ka da duniya. Ka wayi gari kawai sai dai ka ji ana man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Kowa sai an tambaye shi. Sai wanda Allah ya kare shi. Ya zo a hadisi, duk wanda ya mutu ranar juma'a umina min fitnatil qabr. Wanda ya mutu ranar juma'a Allah ya tsare shi, ba za a yi masa tambayar kabari ba. Ya Allah ka sa mutu muna musulmi, Allah ka ba mu kyakkyawar mutuwa kuma ka azurta mu da mutuwa ranar juma'a. Mutuwa ranar juma'a jari ne jama'a. Mutuwa ranar juma'a ga musulmi mai aƙida albishir ne.
Da haka alal ƙalli abin da za a yi maka tambayar kabari ka tsallake ta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To menene dalilin da ya sa mutane suke dogon buri? Dogon buri abu ne guda biyu: hubbu duniya da kuma aljahal, tsabaragen shegen san duniya. Na ɗaya kenan, shi ke sa mutum ka gaina da dogon buri. Ni zan yi kaza, mu za mu yi kaza, ni zan yi kaza, za mu yi kaza, bayan shekara kaza za a yi kaza. Mutum ya yi ta tanadi, yana ta lissafin buri, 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 amma bai tanadi kwanakin da zai yi a duniya ba. Abu na biyu, jahilci. Shi san duniya wato shine ɗauke kewa da duniya, ruɗuwa da bisharori na duniya, ruɗuwa da alaƙoƙi na duniya, ruɗuwa da ɗanɗanon duniya, ƙaton gida da kayan alatu, babbar mota ta shaƙatawa, kuɗi a aljihu, kuɗi a banki, murza naira, murza dala, murza sefa, yin al'amura kana ganin komai yana tafiya, sai ya mantar da mutum mutuwa, sai ya mantar da mutum lahira, sai ya mantar da mutum cewa akwai lissafi a gaban shi. Kaga mutum yana abubuwa baya so a ambata mai mutuwa. Wai wata mata ne malam, mai gidanta ya mata ba daidai ba, sai ce mai gida a ji tsoron mutuwa, wata rana za a mutu. Sai ce ke ni kike wa maganar mutuwa a nan gidan? To na sake ki. Ita bata sani ba, ashe mai gidanta baya so a mai maganar mutuwa. Shi ba a ce masa za a mutu. Na haɗu da wani mutum ɗan ƙasan Mali a wani babban taro da aka yi na Afirka gaba ɗaya, wani taron addini. Ya ce malam, muna jin wa'azinka, muna jin daɗi, amma matsalarka guda ɗaya ne. Ana cikin tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana jin daɗin karatu, sai ka kawo maganar mutuwa. Ya ce sai mu kashe tele ɗin. Wallahi tsakaninsa da Allah abin da ya gaya min kenan. Ya ce a ci gaba da bayanin abubuwa, amma maganar mutuwan nan malam, mutane fa ba sa gaya maka ne, ba sa son maganar mutuwan nan fa. Yasa a cikin wa'azina na ce ku yi haƙuri, abu ne da ba a so, amma dole mu tunatar da kanmu. In ka tuna mutuwa ne za ka kula da sallar jami'i, in ka tuna mutuwa ne za ka kula da cin halal, in ka tuna mutuwa ne za ka kula da taimakon wani, in ka tuna mutuwa ne za ka kula da gyara aƙida, in ka tuna mutuwa ne za ka tuna cewa akwai tsayuwa gaban Allah, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Amma matuƙar aka mantar da kai, ka daina jin labarin mutuwa da tashin alkiyama, to kana rafkana ne ka gafala. Malamai suka ce, kamar yadda ya zo a riwaya, mutane ba za su, kiyama ba za ta tashi ba face sai an mantar da limamai wa'azi akan tashin kiyama akan mumbari. Za ga limami ya yi shekara 2, 3, 4, 5, duk wa'azin da zai da mumbarin da zai hau ba zai yi magana akan kiyama ko mutuwa ba, akan wani abu ne. Mutane sun saki jiki kawai, amma ba za a zo a jika mutane jikinsu ya sanyi, su tsorata, su kama Allah, mai cin haram ya daina, mai zalunci ya daina ba. To in ka ga an daina wannan, to alkiyama ta kusa tashi. Da zarar ka ga mutane an nisanci ambatar kiyama kiyama, an nisanci ambatar mutuwa mutuwa, to wallahi kiyama ta kusa tashi. Kuma abin mamaki, mutuwan nan gashi kullum ana yin ta, ko jariri ya mutu, ko saurayi ya mutu, ko tsohuwa ta mutu, ko malami ya mutu, ko jahili ya mutu, ko matarka ta mutu, ko ƙaninka ya mutu, ko kai ka mutu, ko babanka ya mutu. Mutuwa rigar kowa, tana rataye a wuyan kowa. Wani ta ɗauke shi yana cikin tsakiyar samartakansa, yana ganiyarsa, yana shaƙatawa, yana fantamawa, wuf, ta zo ta tafi da shi. Ba ta yi tunani cewa wannan yaro ne bai ci duniya ba, ba ruwanta. Ga tsoho mai shekara 100 ta ƙi ta ɗauke shi, ya tsufa ya gaji. Wallahi malam, akwai wata kakanmu da muna zuwa muna gaishe, tana da shekaru ya fi shekara 100 da wani abu. Idan mun je gaishe ta sai ta ce kai mun addu'a Allah sa na mutu. Mu ce hajiya ai ki daina, annabi ya ce bayan addu'a Allah sa a mutu. Ki ce in mutuwa alheri ne Allah kawo ta, in kuma ba alheri ba ne Allah jinkirta mana.
Ita ta daɗe a duniya, ta gaji, ta gaji, kashi a zaune, fitsari a zaune, banɗaki sai an ɗaga ta, abinci ta gagara sha, sai dai a bata kunu ko ruwa. Ta yi azumin har ta gaji, mutuwar ta ƙi zuwa, komai nata ya zama furfura, fatar jikin ta sauka, ba wani abu mai daɗi da take ji, gani ba ta yi, ji sai an yi magana da ƙarfi. Ta gaji, ta ce ita tafiya take so ta yi, amma abun mamaki mutuwa ta ƙi ta zo ta ɗauke ta. To haka abin yake. Amma kuma sha'anin mutuwan nan sai ta je ta ɗauki jariri yana cikin cikin mahaifiyarsa, tun ma kafin ya zo sha iskan duniya sai a je a ɗauke shi. Saura wata ɗaya haife shi, saura sati ɗaya haife shi, sai ta shiga cikin cikin mahaifa ta ɗauke jaririn kawai sai ya zo a mace, shi bai ma ga duniyar ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine wato abin da son duniya yake jawowa. Kuma malamai suka ce duk wanda son duniya ya mamaye masa zuciya, to gaskiya ba zai iya rabuwa da ita ba, kuma baya so ya rinka tuna abin da zai yanke masa duniyan nan da duk wani sababi da zai raba shi da ita. Ya ce kuma yana son kullum a rinka gaya mai abin da zai dawwamar da shi, labarin duniya da dadewa a duniya yake so kawai. Ma yuwafiqu muradahu min al-baqa'i fi dunya wa ma yahtaju ilayhi min malin wa ahlin wa maskanin wa asdiqa. Kullun ya fi so a rinka masa magana abin da yake buƙata na kuɗi, ya za a samu kuɗi, ya za a samu 'ya'ya, ya za a samu gidaje, ya za a samu abokanai, ya za a tara kaza, ya za a sha kwana, ya za a yi kaza. Shine a gabansa, baya so ka kawo mai wani labari wanda ba wannan ba. Da haka fa yasiru qalbuhu akifan ala hadha al-fikr, zuciyarsa za ta zauna akan wannan tunani, ta mantar da shi mutuwa, kuma ba zai iya ainihin wato kusantar da zuciyarsa zuwa ga tunanin mutuwa ba. Bai sani ba, ba hawa ba aure ba tsammani, wataran kullum sai dai ya ji ana wane ya mutu, Allah ya ji kansa, sai dai ya ji an raka shi kabari an binne shi, mala'iku suna cewa tashi ka zauna a cikin kabarinka, ana ce da shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma kaza wa ma kaza wa ma kaza. Ya kai dan adam, ga kwanaki nan a gabanka, ba abin da ya saura gare ka shine ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka tuba, Allah zai girmama ka. Idan baka tuba ba, ka sani zaka wulaƙanta a gaban Allah, zaka tozarta. Abu na biyu shine jahilci. Jahilci illa ne. Wani malami ya ce aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka alalim rabbani. Jahilci cuta ce mai kisa. Mutane idan duniya ta zo ƙarshe za su rungumi wannan jahilci, wannan cuta mai kisa, da'un qatilu. Wanda yake warkar da kai daga wannan ciwo shine malami rabbani, malami mai koyar da mutane daga ƙaramin ilimi zuwa babban ilimi, malami mai tarbiyya, malami mai tsoron Allah, malami mai ɗora ka akan tuna Allah, al'alimin rabbani. Ƙwayar da za ka sha ta warkar da kai daga fitinar jahilci shine alƙur'ani ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma yau duk hanyoyin da za a hana mu san Allah an tanade su. Hanyoyin da za mu gane Allah an hana mu mu bi su. An kawo mana